Jinjina ga hukumar Hisba ta jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da take wajen yaƙi da miyagun ayyuka, kama daga kan zinace-zinace, luwaɗi, caca, shaye-shaye da dukkan wani abu na rashin kyautawa. A jiya Laraba ne hukumar Hisba ta yi bikin fasa kwalaben giya kimanin 3,800 waɗanda aka shigo da su jihar Kano. Mun riga mun san cewa giya a cikin addinin Musulunci haramun ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana haɗarin giya. Akwai ma wani hadisi, duk da malamai suna maganganu a kansa, cewa manzon Allah ce alhamru ummul khaba'ith, giya ita ce tushen duk wata ɓanna, duk wani laifi da za a aikata. A shekara 3 baya da ta wuce, an samu wata takaitacciyar rigima tsakanin wasu daga cikin ma'aikatan Hisba na unguwar Panshekara da wasu daga cikin Kiristoci waɗanda suka riƙa fito da giya suna sha a bainar jama'a a cikin watan Ramadana. Duk da kasancewar Kiristocin sun fake da cewa biki suke yi, hakan ce ta sa ma suka yi odar giya mai yawa, amma kuma ma'aikatan Hisba na wannan yankin ba su ba su dama ba. Haka kuma ma hukumar Hisba sukan kai samame gurin da matan banza suke, sukan kama mata karuwai. A irin samaman ne suke cin nasarar kama yara ƙanana masu raunin shekaru, 'yan mata waɗanda ake shigar da su bariki a ɓata su. A wani lokacin ma sukan ci nasarar kama wata macen, sai bincike ya nuna cewa wannan matar matar aure ce ta faɗa bariki. Wataƙila irin wannan ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take yi ya taimaka wajen samar da arziki da walwala da zaman lafiya a cikin jihar. Duk da yake na san cewa wasu daga cikin masu raunin imani da masu raunin zuciya za su kalli hakan a matsayin uzurawa tare da tsanantawa mutane akan 'yancin yin abin da suka ga dama. Sai dai kuma ita giya aba ce da Allah ya haramta hatta a addinin Kiristanci. Babu wani musulmi, babu wani Kirista face ya san cewa giya haramun ce. Duk wanda ga ya ji ya zake mata, ya saɓawa addinin da yake kai ne. Haka miyagun ƙwayoyi da ake shigo da su ana ta tattaɗo da su abubuwa ne da suka saɓawa dokar ƙasa. Kuma a hankalce babu maraba tsakanin ƙwayar da ake sha da giyar da ake sha, domin kuwa dukansu suna birkitar da hankali. Yawaitar shaye-shaye a arewacin Najeriya ya haifar da ɗimbin mahaukata daga cikin matasa, tsakanin samari da 'yan mata, har ma wasu daga cikin matan aure waɗanda suka sa kansu a shaye-shaye. Zaka gaskata abin da na gaya maka idan ka je asibitin mahaukata na Dawanau, inda za ka yi ta ganin mahaukata kala-kala. Da zarar ka kalli fuskar su, za ka ga alamun shaye-shaye ne ya juyar musu da ƙwaƙwalwa. Kuma ma dai a yau jami'an tsaron jihar Zamfara sun ci nasarar kame wani yaro ƙanƙane wanda bai wuce shekaru 15 zuwa 16 ba, wanda yake aiki tare da Bello Turji. Haka rahotanni suka nuna wannan yaron, yaron Bello Turji. Shigar da yara ƙanana cikin ayyukan ta'addanci yana ɗaya daga cikin mugun hadafin maƙiya arewacin Najeriya waɗanda suke so su haifar da ɓanna a tsakanin mutane. Domin kuwa idan yara ƙanana suna shiga aikin ta'addanci, to kuwa aikin ta'addanci ba zai mutu ba har abada. Kasancewar yaran nan ƙanana suna girma ne tare da ra'ayinsu wanda aka gina a zuciyarsu tun suna ƙanana. Haka wannan ta'addanci zai ta toho a cikin zuciyarsu har su girma da shi. Duk kuwa abin da mutum ya girma da shi zai samu ƙwarewa akan abin, zai wahala a iya cin lagonsa cikin sauƙi. Da wannan ne muke kira ga hukuma da kuma iyaye akan a sawa yara ido, a kula da su, a ba su sana'a, a ba su aiki, ba wai karatu kaɗai shine abin da za a tsaya a bawa yaro ba. Domin kuwa ko da yaro ya yi ilimi, matuƙar talauci na bibiyarsa, ana iya farauce tunaninsa a sa shi a duniyar ta'addanci. A yau ne BBC ta tattauna da wata fitacciyar 'yar fina-finan Hausa wacce ta kwashe shekaru da yawa tana yin wannan fina-finai. A cewarta, tun lokacin TV mara kala take yin fim. Daidai akasin abin da mutane suke zato, domin kuwa duk mutumin da ya kwashe irin waɗannan shekaru masu yawa yana fim, ya kyautu a ce ya tara kuɗaɗe masu yawa. To amma kuma akasin haka, ta labarta cewa tunda take fim ba a taɓa bata kuɗin da ya kai 30 ko 50,000 ba. Duk abin da ake bata baya wuce 2,000, 3,000, 5,000. Kuɗaɗe ne 'yan ƙil ake yaga mata. Idan haka ne, menene yasa mata ire-irenta da suke shiga fim suke kuɗancewa? Daga cikinsu akwai waɗanda suka zama miliyoniya, daga cikinsu akwai waɗanda suka zama manyan 'yan kasuwa, sun gina gidaje manya-manya, sun gina dukkan abin da ya kamata a gina a rayuwa. Domin akwai 'yan mata da yawa da suka shigo wannan harka ta fim, dandanan suka kuɗance, suka gina iyayensu gidaje, suka mallaki motoci, suka zama masu kuɗi. Wasansu ma za ka ga sun hau sahun manyan 'yan kasuwa, kuma ta dalilin wannan fim suke cewa sun samu waɗancan kuɗaɗe. Sannan menene yasa ake rububin shiga fim? 'Yan mata sukan yi gasar shiga wannan harkoki na fina-finai, ta yadda za ka ga suna tasowa daga jihohi daban-daban, suna zuwa wajen masu shirya da fim domin a saka su a wannan fim ɗin. Idan muka duba abin, za mu gane cewa da yawa jarabar neman suna ne kawai, sun san ba wani abin kirki za su samu ba. Idan ma samun ne, masu samun suna yi, amma bai zama dole in ka shiga harkar ka samu wani abu ba. Amma saboda jarabar neman suna suke ta tuƙin shiga wannan harka, tare da cewa harka ce da Allah bai halatta ba, manzon Allah bai halatta ba.
Harka ce da ta ci karo da karantarwa addinin Musulunci, harka ce da ake yin ta wacce take koyar da abubuwa da yawa da suke ɓata tarbiyya da al'adu. Duk da kuwa mun san cewa da yawa daga cikin masu wannan sana'ar suna ganin hakan a matsayin wai faɗakarwa ne. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya shirya da mu, ya shirya mana da al'ummar mu, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.